Mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirin mu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Shirin da ke zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio mita 97.3 a kowane mako, wadda kuma ke ba ku dama ku shigo cikin zauren domin yin tambaya akan abubuwan da suka shige muku duhu, musamman abin da ya shafi addinin ku da kuma al'amura da suka shafi ibada. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum zan jagoranci gabatar da shirin a wannan rana, kuma mai zauren ya riga ya zauna domin mu ɗora daga inda aka tsaya akan karance-karance da malam ke gabatarwa a wannan lokaci. Akan makallahu, muna maka barka da zama akan kujera.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba kuma cikin shirin, kafin mu je gare ku domin yin tambaya din, za mu ba malam wata 'yar dama na yi mana matashiya a cikin shirin kamar yadda aka saba, inda muke sauraron shawarwari da kuma ilimi da kuma gwalagwalan kalamai da idan muka yi amfani da su, kamar yadda nake faɗa har kullum, za mu amfani duniyar mu da lahirar mu. Don haka mu ɗunguma mu je ga malam domin mu je da me ya shigo cikin zauren a yau. Karamakallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan shiri din. To yau abin da ya kamata mu buɗe da shi shine abin da ake cewa islahul qalbi, wato shine gyaran zuciya. Wannan lamari duka, wato zukata ne idan suka ɓaci to komai yakan ɓaci. Kuma dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka, ta wannan tsokar idan ta gyaru to dukkan jikin ma zai gyaru, kuma idan ta ɓaci to dukkan jikin zai ɓaci. Komai da yake faruwa a wannan duniya yana faruwa ne in kyakkyawa ne dalilin kyakkyawar zuciya. Kuma komai da yake faruwa a wannan duniya idan mummuna ne to yana faruwa ne saboda munin zukata. Rayuwa idan kaga ta rikirkice ta ɓaci to zukata ne suka ɓaci. Idan kaga rayuwa ta yi kyawu to babu shakka zukatan al'umma ne ta kyawu. Yau duk halin da muke ciki ɗin nan zukata suka kai mu suka baro. Idan kyawu muka gani to zukatan dai sun zama sun ba da gudunmawa ga ƙarfa mai yawan gaske. Kana zaune zuciyarka take tuna maka abubuwa da ba su da kyau. Ƙur'ani kuma dama ya kasanta ko ya kasa rai kashi gida uku. Akwai nafsul ammara wacce take yawan umarni da aikin sabo. Akwai nafsul lawwama wanda take da yawan zargi, ko ta zargi mai ita ko ta zargi wani. Akwai nafsul mutma'inna, akwai wata rai wacce take ita kuma da tsitsiya. To waɗannan rayuka ko waɗannan tunane-tunane ko waɗannan sashi da suke cikin zuciyar ɗan adam, akwai abubuwa da suke gyara su. Amma idan ba a sha su akan daidai ba, to wala Allah su zamanto cewa sun sake ɓatar da zuciyar. Ubangiji ya faɗa ko a lahira yana cewa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, wanda ya ji tsoron Allah kuma ya ji tsoron tsayawa gaba ga Allah, ya hana kuma ransa abin da take so, fa innal jannata hiya al-ma'wa, aljanna ita ce makomarsa. Duk inda zaka saba mu wani fa, ko duk inda za ka yi abin da bai kamata ba, ko yadda za ka yi ka ƙwace wani, ko yadda za ka yi ka ɓata wani, ko yadda za ka yi ka ci dukiyar wani, to ranka ne bata iya hana ka ba. Shi yasa ya ce idan ka ji tsoron gamuwa da mu kuma sa'an nan ka hana ranka abin da take so, to aljanna za mu saka ka. To amma kuma wa amma man ɗaga wa athara alhayata ad-dunya, wanda ya ɗagawa, ai zuciyar ce take ɗagawa. Wa athara alhayata ad-dunya, ya zaɓi rayuwar duniya, duk abin da ka zo da shi in ba duniya ba bai gamsu ba. Fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wutar jahannama Allah ya ce ita ce matattararsa. Saboda haka hatta ɗan adam karan kansa zuciyarsa takan masa tunanin sharri a karan kansa. Sai dai waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufe su da samun rahama su hana wannan rai ɗin abin da take so. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala haka ya sa mutum da yawa za ka ga tunaninsa bai cika tuno ma kansa alheri ba, balle ya tuna ma waninsa. Shi ko Allah Tabaraka wa ta'ala yana son ɗan adam ya yi kyakkyawan zato a gurinsa, ya yi tsammani a gurinsa. Da haka idan ka kalle mu yanzu zukatanmu duka, idan kai ne a gabana to so nake in runkuɗe ka, kuma in na runkuɗe ka bai dame ba ta ko ina ma ka faɗi, ko ka yi rauni ko kar ka yi rauni, ko ka rayu ko kar ka rayu, duka bai dame ba. Zuciya ce. Shi yasa da shugabanci da talakawa duka za ka ga zukatan kamar kowa so yake maganin ɗan uwansa. To wannan babu shakka haka zukata suke tana wa ɗan adam ire-iren waɗannan munanan abubuwa. Kama akwai wasu abubuwa da malamai suke cewa magunguna ne wanda ake ba ma zuciya sai ta zamanto nagartacciya. Magungunan ba su da wuya, amma kuma suna da wuya ɗin. Ga wanda Allah ya hore masa ba su da wahala, ga wanda Allah bai hore masa ba kuwa suna da wahalar gaske. Wani ya zo ya tambayi annabi akan yadda za a yi zamanto nagartacce kuma ɗan aljanna. Ya ce ka tambaya akan babban al'amari, amma fa mai sauƙi ne akan wanda Allah ya sauƙaƙe masa. Abu na farko da yake gyara zuciyar ɗan adam shine al-iktharu min zikrillah. Mutum ya yawaita daga tuna Allah. Tuna Allah nan akan gadonka za ka yi, akan hanyar ka kana tafiya za ka yi, a masallaci za ka yi, a kasuwa za ka yi, a shagonka duka za ka, duk inda ka samu kanka. Wannan abin da malamai suka kawo na yawaita ambatan Allah, suka ce akwai subhanallah, akwai walhamdulillah, akwai wala ilaha illallah, akwai wallahu akbar. Su huɗu ne. Ahabbul kalami kuma ilallahi arba'u. Kalmomi da suka fi soyuwa a gurin Allah su huɗu ne. Shine subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ba wai tasirin su kaɗai su gyara maka zuciya ba ne ba, ladan ma da suke tattarawa su taro maka gayyar lada. Manzo Allah ya ce ladan zai iya cika sama da ƙasa idan kana yin waɗannan. Kaga kenan ai ka huta, zuciyarka ta yi kyau, ta samu sauƙi. Duk zuciyar da ta zama saliha to da wuya ka samu tana da hasada da wani da mugunta da keta da babakere da haɗama, duk za ka same shi bayi da wannan. Har ma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗannan kalmomin su suka fi komai nauyi a mizanin aikin ɗan adam idan za a auna shi. Kuma kaga za ka iya yin su akan hanya, za ka iya yin su kana kan gadonka. Kai ko kana cin abinci kai loma wataƙila ka haɗiye kafin ka gutsuro wata, za ka iya yin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Akwai wani dattijan malami da ake ba mu labarinsa, haka yake irin waɗannan abubuwa, hatta in yana cin abinci baya fasa yin tasbihi.
Saboda gyaruwar zuciya. To duk wanda zaka same shi yana yawaita wannan, Allah zai masa maganin abubuwan nan kamar haka: haɗama, babakere, hasada, mugunta, ƙeta, zalunci, ta'addanci. Wato duk irin waɗannan abubuwa zaka samu Allah ya yi masa maganin su. To zuciya idan ta kyau, to tsukin da kake rayuwa sai yi kyau, ƙasar kama sai ta yi kyau. Na biyu suka ce abin da ke iya gyara zuciya shine yawaita tuba, al-istighfar. Wannan muna yawan maimaita shi saboda a cikinsa akwai maganin samun kuɗi, a cikinsa akwai maganin samun wato ‘ya'ya, a cikinsa akwai samun amfanin gona, a cikinsa akwai kuma samun ruwan sama. Kaga kuma dama rayuwar wannan abin take buƙata. Alal aƙalli dai a ce za ka yi istighfari 70 ko 100, domin manzo Allah haka yake a wuni da kwana. To amma ga mu da zunubai, duk inda ka leƙa zunubi ne, wani zunubin yana magana, wani zunubin motsi yake yi zunubin, wani zunubin kuma ya yi shiru ya kafa tarkonsa. Ga sunan dai duk inda ka shiga. Amma tubar ta yi kaɗan, sai sa zukata suka zamanto sun yi tsatsa kuma sun dishashe. Babu abin da suke tanada ma junansu sai mugunta. Sai ka samu haka kawai wani yana jin haushinka ba kai masa komai ba. Inda ma za a tambaye shi ni me yawa ne maka, zai ce haka kawai ba na son sa, haka kawai ba na son sa. Zuciya ta shiga wani abu daban wanda Allah ya ce, manzo Allah ya ce kai ka so dan uwanka ko? To amma gashi baya son dan uwansa, kuma faɗa ma yake da bakinsa ba na son sa, haka kawai. Shedan ne ya ɓata zukata, ya sa musu mugunta, ya sa musu hikidu, ya sa musu hasada. Na uku suka ce abin da ke gyara zuciya shine al'inabatu ila Allah, wato komawa zuwa ga Allah. In ka samu Allah ne, in ma baka samu Allah ba ne, Allah ne duka. In kana da lafiya Allah, in ma baka da lafiya Allah. Kai dai ka yarda komai na tasarrufinka a rayuwa ka mayar da shi wajen Allah. To wannan Allah sai ya gyara maka hali, kuma sai ya yalwata maka, sai ya sauƙaƙa maka, ya suturta maka. Abu na huɗu suka ce shine tarkul ma'asi, barin aikin sabo.
Na'am.
Sabon nan cin naman wani kake, hasada kake ma wani, mugunta kake ma wani, a kana danne masa haƙƙi ne, zaluntarsa kake, me kake yi masa, duk dai aikin sabo da ka sani da nau'insa duka ka bar shi. Sai Allah ya gyara ma zuciya, sai ya sauƙaƙa mata al'amura. Abu na biyar shine al'amalu salih, nagartaccen aiki. Sallah tana daga cikin ƙololuwar manya-manyan aiki na nagartattun aiki. Ilaihi yas'adul kalim wal amalu salihu yarfa'u. Amalu salih yarfa'uhu, kyakkyawan aiki Allah yana ɗaga shi. To ba zai ɗaga aikin bai bar wanda yayi aikin, duk da su za a ɗaga shi gaba ɗaya, za a ba shi daraja. Kyawawan ayyuka kuma nagartattun ayyuka ba a iya ce maka ga adadinsu saboda yawansu ya kai. Ma Ubangiji cewa duk wanda ya aikata kyakkyawan aiki ba za mu kankare ba, za mu ba shi wannan ladan. Na shida shine al-iqbalu ala Allah aw ila Allah. Shine al-iqbalu ila Allah, komawa da fiskantar Allah. Komai ka kabalci Allah, ma'ana ka fuskanci Allah da duk abin da ka sani. Kada ka fuskanci boka, kada ka fuskanci wani wanda ba dan adam ba, wato dan adam ne wanda ba zai iya yin komai ba. Fuskanci Allah ka dogara da shi. Wannan wanda ya wannan Allah alƙawari ne na Ubangiji cewa zai gyara zuciyar wannan mutum, za ta zamanto nagartacciyar zuciya. Allah zai cire mata hasada, zai cire mata mugunta, zai cire mata ƙeta da sauran dukkan munanan abubuwa. Na bakwai shine duk abin da zaka sa a rayuwa wadda kake son ka yi shi, ka yi nazari fi awaqibil amr. Kafin ka yi al'amarin, ka yi nazari ya al'amarin zai zama ƙarshen sa. Yanzu sau nawa ake sa wasu abubuwa a cikin intanet ko a Facebook ko a TikTok ko a wani abu.
Wanda yake sakawa yana tunanin ƙarshen me zai dawo masa baya. Kaga wani yakan sa ne amma nadama yake bayan ya sa.
Gaskiya ne wurin.
To duk yadda za ka yi wani al'amari, ka yi nazari ƙarshensa me zai dawo maka da shi. To wannan na ba da misali da waɗannan kafa. To amma yanzu duk abin da za ka yi, ai yana zube yana jiranka. Ka yi nazarin ƙarshen al'amari zai kyautata lahirarka. Wannan shine babban abin da ya kamata ka fara tunowa. Duk abin da za ka yi a wannan duniya, yi nazari da dogon al'amari. Anya in an je lahira Allah ya tambayan zai yi? Anya in mun je lahira wannan abin zai taimake ni? Ƙarshen al'amarin. Anya zai saka in shiga aljanna? Anya wannan al'amarin lada ake bayarwa? Domin akwai abubuwa da ɗan adam yake zunubai yake aikatawa amma baya tuno ƙarshen al'amarin sai ranar da Allah ya kama ga ka cikin kabari ko kuma ga ka an tada alkiyama.
Ba lokacin nadama
To kaga babu lokaci. Ana son mumini yayi abin da ya kamata. Ko a rayuwar duniya in dai ba za ka tsaya kai nazarin ƙarshen al'amari ba, kawai yin sa za ka yi, to zai zame maka matsala. Hakan ko a shugabanci ko a ina duka yana faruwa. Abu na takwas wanda ke gyara al'amura shine kasratu du'a, yawan yin addu'a. Komai ka daga hannu ka gaya ma Allah ka roƙe shi. Allah yana son masu roƙonsa. Amma ga mutum cikin talauci, ga mutum cikin jahilci, ga mutum yana cikin yunwa, ga mutum yana cikin tsummokara na rayuwa, wani ma har da rashin lafiya banda waɗannan abubuwan da muka ambata. Amma wallahi bai iya tsayawa yayi addu'a ba. Abin da ya iya kawai shine ya zauna a gindin bishiya ya ta zage-zage da cin naman mutane da faɗan abubuwa. Anya kana jawo ma kanka alheri? Anya kana son ka yi ƙarshe mai kyau? Anya kana son Allah ya yaba maka? Anya kuma kana son ka gamu da Allah? Anya kana tuna cewa ƙarshen ka zai zama mai kyau ko mummuna? Anya kana yin wannan tunanin? To dole ka tsaya ka kalli ƙarshen al'amari kuma ka yawaita yin addu'a ta alheri. Uwa uba, abu na tara, hana rai duk bukatunta da take so.
Na'am.
Rai bata cika jawo maka wannan ba, kamar yadda na gaya maka sashin ta uku ne. Nafsul lawwama, nafsul ammara. Ita tana umurninka ne a mafi rinjaye har karan kanka so take ta halaka ka. Malam Bakar, ko mota kake tukawa ko mashin kawo ko kana cikin mota ana tafiya da kai, wai sai tunaninka ya kasa tuno maka za a sauka lafiya.
Ta wasu wasi a
Amma sai kai ta tunanin yanzu ga can wata mota tana zuwa ko za a yi karo.
ina mata.
A ya kamata ka rinjayar da tunaninka cewa za a wuce lafiya. Saboda ana inda zanni abdi, ina nan a inda bawa na yake zato na. Amma saboda ranka amara ce, kullum umarni take maka da mummunan aiki. Tana zaune ka ce maka tashi ka je wajen wance, idan ka je wancan taɓa jikinta, yi abin da ka ga dama, haka rai take. Ko kuma tashi ka shiga gidan wane, in ka shiga kai sata. Ko kuma haka kawai sai ta tuna maka, ta tuno maka wane, zage shi mana, sai ka ɗebo ashar ka kwala masa baya nan ma. Haka rai take maka mummunan umarni.
Na haka ne.
To sai bayan haka kawai baya nan fa, baka ma abin nan ba, sai rai ta tuno maka a cikin abokanka sai ka fara ruga ma wani mutum ashar. A wani ɓarawo ne, a wani mazinaci ne, a wani ai giya yake sha, a wani dan ƙwaya ne, a wani haka kawai ranka sai ta tuno maka wannan. Anya kana tunanin ƙarshen wannan al'amari haka Allah zai bar magana nan ta wuce a banza? Ba fa zai yi ba, wallahi ba zai yi ba. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani lafazi da za ka yi sai akwai mala'ika ya rubuta shi kuma za a ajiye maka. Haza ma ladayya atid, zai ce ma Allah ranar tashin alkiyama wannan shine abin da ka saka ni na yi kuma na yi, ga kuma wanda yayi nan kuma ga littafin nan.
Allahu Akbar.
To kaga wannan matsala ce babba. Anya kana tunanin ƙarshen al'amarinka kuwa? So dole ka yi nazari akan ƙarshen al'amura, ka hana rai wato abin da take so, ka ɗora ta akan abin da ba ta so tun da shi da bin Allah.
To bayan ka gama, idan Allah ya sa ma imani ya zo maka, to nafsul lawwama sai ta zo ta yi ta zargin ka. Yanzu ya za a yi, wane ya fi mu wannan fa kai sa'a kenan kana da dama idan ka samu wannan rai din. Amma wata nafsul lawwama din ko tuno maka wannan ba ta yi, sai dai ta nafsul amara ta take ta, ta ce ko kika yi masa wannan tunanin dan zai tuba, gara kawai mai ta umurninsa da mummunan aiki. To sai kai ta aikata munanan ayyuka kullum, ba wata rai da za ta zo ta zarge ka. Idan wani ya gaya maka kuma ba za ka yadda ba, shi ma zagin sa za ka yi. To waɗanda kaɗai suka yi sa'a su ne suka samu nafsul mutma'inna. To ita kuma idan ta mamaye zuciyar ɗan adam ta rufe shi gaba ɗaya, to da nafsul lawwama da nafsul amara duk ba a jin su, an gama da su. Babu yadda za a ka je ka yi sabo, saboda nafsul mutma'inna ita ke functioning a cikin kirjinka. Kuma lawwama ba za ta samu dama ba, ita dama lawwama sai amara mai mummunan aikin nan da take umarni, in kayi to lawwama za ta zo ta zarge ka. In zina kai, kana fita daga gidan zina ranka zai fara ɓaci. In sata kai, ko ba a kama ka ba, kana fita nafsul lawwama za ta fara zargin ka, abin da kai ba daidai ba ne, amma amara ce ta umurce ka. Nafsul amara ita ta umurce ka da wannan mummunan aiki. Kana ɗaukan kayan ko ka fita to waiwaye kake, nafsul lawwama ce take wannan, ita take saka ka yanzu fa ko ana biyo ka ko an ganka ko ya za a yi. Saboda haka duk wanda ya je zina ko ta yi zina, nafsul amara ce ta sa, kama nafsul lawwama kuma za ta dawo ta rinka cewa to ko ta ɗauki ciki ko ya ko me zai biyo ba, ita kanta matar dole sai ta shiga wannan tunanin. Duk waɗannan nafsul mutma'inna ita ce idan ta yi aiki duk take take su. To ita kuma Allah ya gaya mana da abin da take girma ta bunƙasa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub.
Na'am.
Da ambaton Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Daga cikin su yawaita karatun Alqur'ani, yawaita istighfari, yawaita subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Waɗannan za su sa zuciyarka ta gyaru, kuma za ka samu nafsul mutma'inna, wanda Allah zai ce mata ya ayyatuha nafsul mutma'inna, ranar mutuwa kenan, ya ke rai nitsatsiya, irji'i ila rabbiki, koma zuwa ga ubangijinki, radiyatan, kina yardaddiya, mardiyatun, abar yarda a gurin Allah. Allah kai mana muwafaka ka ba mu dacewa da samun wannan rai din mutma'inna da ambatan Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine wai an ce in kunne ya ji To jiki zai tsira.
Jiki ya tsira.
Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah saka da alkhairi ya karamakallahu, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan matashiya mai ratsa zuciya, wadda kamar da nake faɗa ina kuma maimaitawa, mu dage mu daure mu yi amfani da dukkanin abubuwan da muke ji, wadda kuma amfanuwar mu ne idan muka yi amfani da shi. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Na'am.
0706864422263, 07068642263 za a kira domin yin tambaya a cikin zauren, domin malam ya bada fatawa da gurgudu kamar yadda aka saba. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Malam Bakar Yahaya, da kai da malam ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya, wa ke magana daga ina?
Yawwa, kai tsaye dai kuna tare da Ado ta wasu kusan local government.
Na'am.
Ina matan fatan alheri, kai ma yana maka fatan alheri, Allah ya kara wa rayuwa albarka.
Amin.
Bakar Yahaya da kai da Malam Bakar.
Amin. Amin. Allah ya saka, muna godiya.
Muna godiya.
To tambaya na kamar haka ga malam, ina da ɗan uwana ne da ya rasu.
Na'am.
Ya rasu kuma muka zo aka yi jana'iza, muka zo muka duba akwai basu a kansa wanda ya rubuta da hannunsa. Akwai kuma wanda ba a yi rubutu ba, muka yi bayani wasu sun ce suna bin su bashi.
Na'am.
Sai kuma akwai wanda ya fito shi ma yake ya yi bashi da kaka. To ba da kakan nan akan ne 120,000 zai ba da masara buhu 6. Sai mana bayani haka. Mu kuma muka ce to gaskiya bai rubuta ba kuma bai gaya mana ya karɓa ba. Mun yarda da wannan tun da dai ita ta ba da bayanin cewa ta ba da wannan kuɗin. To tambaya na ga malam ɗin. Wannan buhu shidan za mu nema mu bayar ne ko kuma a'a mu kawai bisa dai baya nan da ransa kuma dai ba da kaka ga yadda matsayin sa yake ciki.
Amma a nan nake so malam yantar da kan ko za mu biya kuɗinta ko kuma a'a, shi da ya karɓa za mu biya ne. Tambaya na ga malam, da fata Allah ya ƙara muku albarka.
Na'am. Amin ya Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
To Malam Bakar, kaga mutane abin da suke yi ba su kyauta maka. Yanzu ya je ya yi abin da kwata-kwata babu shi a addini. Sannan kuma yanzu ana son addini ya shigo ciki. Kaga wannan babbar matsala ce.
Gaskiya.
Ni ban san wani abu da ake kira ba da kaka ba. Ban taɓa karanta wani babi wanda ya shafi ba da kaka ba, ni ban san wannan ba. Kawai abin da na sani shine idan mutum zai baka bashin kuɗi, za ka yi wani aiki, to a rubuta ya baka bashin kuɗi kaza, kuma za ka biya shi lokaci kaza, kuma babu wani abu wanda za a ƙara akan kuɗin. To wannan shine abin da musulunci yake kira bashi. Yanzu ina son zan yi noma misali, to ka bani aron misali 100,000 zan yi noma. To shikenan, yanzu ka rubuta kana bai na bashin 100,000 kuma da kaka idan na gama noma zan biya ka 100,000. Amma babu yadda za a yi ka ban kuɗi kuma in biya ka da amfanin gona.
Da amfanin gona.
Wannan harka ce wanda ta shafi ciniki biyu ne, kuma mun sha magana akan wannan cewa ba abu ne wanda yake halatta ba. Sai dai idan za a koma babin salami.
Na'am.
Babin salami shi kuma ba haka ake yin sa ba. Shi gonar kake da ita kuma ba za ka iya ba. To dukkan wadda za ka yi yana da gonar amma ba zai iya nomawa ba, ma'ana taki, janareto, garmar shanu, duk wani kayan aiki da ka sani za ka iya siya masa da kuɗinka. To idan an gama noma an samu amfani, zai biya ka ne da amfani. Wannan shine babu salami.
Na'am.
To amma kaga shi kuma da ya zo sai ya ce to idan zan biya ka da kuɗin, ai zan biya ka da amfanin. To a daidai lokacin da za a kawo amfanin, farashin da ake sayar da amfanin a gona, a ba za a yi lissafi da shi ba ma, sai an mun rage ni da na ba da kuɗin.
Ya isa.
Haka musulunci ya ce za a yi mun rage saboda da kuɗi na aka yi amfani, to ni ma ya kamata in ci wannan amfani. Har ma a nan ne ma musulunci malamai suke cewa za ka sayar da abin da baka same shi ba saboda amfanin gona ne. To amma kaga can ma sai amfanin gonan ya samu ne da shi za ka biya. To yanzu wannan ka ci aron kuɗi za ka ba da buhu 6, wataƙila gonar kanta ba ta kai buhu 6 ba.
Zai yiwu.
Saboda haka gaba ɗaya abin da aka yi ba bin Allah ba ne, ya saba ma ƙa'ida. Kuma abin da ya kamata shine kamar yadda na faɗa, kuɗin ya kamata a ce an yi aro. Ko? Idan an tashi sai ka biya da kuɗi tunda ba shi ne. Amma cewan wai yanzu kawai in an tashi zan baka buhu 6, yanzu kuɗin da ta bayar ya kai kuɗin buhu 6? Tambaya ce har yanzu shi ma muke masa. Kuɗin da ta bashi aron sun kai buhu 6, sun kai kuɗin buhu 6 ko a wancan lokacin ko a wannan lokacin. To kuma dan me za a ƙayyade cewa a ba da buhu 6? Kaga akwai zalunci a ciki. Ɗayan biyu ne. Ko ita a zalunce ta, wanda zai yi wahala ita ta yadda a zalunce shi wanda shi ya ba da kuɗin, ko kuma a zalunci shi manomin.
Na'am.
Shi ko musulunci baya so. Duk wata ka'ida da ta karya ka'ida sharaɗin banza ne, Allah ba zai karɓe shi ba. Don haka sun saba ma Allah. Ni ba ni da amsar cewa yanzu kuɗin da su biya sai an samu wadda shi ya ba da kuɗi yarjejeniyar kuma kaji ya ce ma ba a rubuta ba kuma bai faɗa ba. To ba a rubuta ba, da wani hukunci za mu ba da amsa, mu sa a ba da kuɗi ko kuma mu sa kada a ba da kuɗi? Ai idan mutum ya mutu wani ya zo ya da'awar cewa za yana bin sa bashi, sai ya zo da shi a rubuce. To kaga ya ce bai rubuta ba kuma bai faɗa ba, sannan ita kuma tana da'awar cewa ta bayar. To yanzu akan abin da ba shi da tabbas za mu ce a ba da kuɗi ko kuma mu ce kar a ba da kuɗi? Ba ni da amsa akan wannan tambayar gaba ɗaya, saboda ban samu makamar da zan iya ba da amsa ba.
Na'am.
Na farko ba babu salami aka bi ba, ba hayaniya ce kawai wadda mutane suke shirya ma kansu kuma dole su shiga matsala.
Gaskiya.
Yawwa. Amma da kamar a ce ga shi mutumin ga ita, akwai tambayoyi da ya kamata a yi mata.
Sai an yi tambayoyi gaskiya in ta bayyana ta fito fili, to sannan sai a iya ba da amsa. Amma ni yanzu ba ni da fatawa, ba ni da amsa akan wannan. Saboda na farko ba a rubuta ba, shi bai faɗa ba, babu wata shaida akai. To akan me zan ce a ba da kuɗi ko kuma in ce a ba da masara? Ba da dalili ai. Da haka ni ba da amsar da zan iya bayarwa akan wannan. Yayi haƙuri kawai.
Na'am.
Gare ya samu wani malami a can wajen su a kira duk mutanen. Akwai hanyoyi na tabbatar da magana, ya kamata a ce an bi wannan hanyoyi.
Na'am.
Ba zai yiwu yanzu in ba da amsa akan wannan ba saboda gaskiya ban sani ba ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke magana?
Ina magana.
Hello? Hello. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. 07068642263 za a kira domin yin tambaya cikin shirin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni?
Lafiya, ya aiki?
Tambaya kawai ba gaisuwa.
Lafiya ƙalau, ya malam.
Malam lafiyan shi kalau, wa ke magana daga ina?
Halima Bala daga Tumfure wajen NTA.
Na'am, me ya tambaya?
Eh, tambaya na shine idan kamar yanzu likita ya ce mutum ba zai azumi ba.
Na'am.
To ciyarwan ne shine damuwa na, ana ta confusing mutum, wasu su ce dafaffe za a bayar, wasu su ce a ɗanye za a bayar. To ni gaba ɗaya sai na ruɗe na rasa ne shine nake so da Allah malam ko zai mana bayani.
Na'am.
Kuma ɗanye in za mu bayar kaman yaya ne, mudu ne, a'a rabi ne, yaya ne, saboda a sani.
Na'am. Na'am. To ba laifi.
Eh, assalamu alaikum.
Na'am. To madalla, alaikum.
To ni dai ban san cewa idan ya tabbata likita ya bayani kuma ba za a iya yin azumin ba.
Na'am.
Kafin a zo babin da take magana a kansa shi ne, likita ya ce ba za a yi azumi ba, ya saka lokaci ne da za a dawo a yi azumi ko bai saka ba? Misali, a yanzu wannan ciwon ba za ka iya yin azumi ba, kuma idan ka yi azumi to ciwon zai ƙaru. Da haka likita ya ba da shawara kada ka yi azumi domin kai ta shan magani, za a kai lokacin da za ka warke.
Na'am.
To idan ka warke, abin da Allah yake so shine ka rama masa azuminsa. Kaga babu maganar ciyarwa a nan idan dai ana tsammanin warkewa.
Na'am.
To idan ciwo kuma ya zamanto likita ya ce faufau shi kenan ba za a iya yin azumi ba. Misali ciwon tsufa, to shi kaga ciyarwa za a je a yi.
Na'am.
Haka ciwon da ba za a warke ba, an riga an sani cewa shi ma ba warkewa, to shi ma abin da ake yi shi ne wato ciyarwa, ba a maganar ramuwa. Amma duk ciwon da ya zamanto ciwon za kai duk wani uzuri wadda zai gushe ya bar ɗan adam, to rama azumi ake ba ciyarwa ba. Misali zan baka, tsoho, ka gane shi ciwonsa ba gushewa za a yi ba, don tsufa ba da maka dawa yaro, to in an maka hukunci kawai ciyarwa za ka yi.
Babu. Ƙaruwa ma yake. Na'am.
Amma duk uzurin da yake gushewa, mu ɗauki mace mai ciki, uzurinta zai gushe don za ta haihu, rama azumi za ta yi.
Ƙwarai.
Mu ɗauki mace mai shayarwa, ita ma za ta gama shayarwa, an gane, uzurinta zai gushe, rama azumi za ta yi, ba ciyarwa ba.
Na'am.
Marar lafiya wadda zai warke, uzurinsa zai gushe, rama azumi zai yi, ba ciyarwa ba. Duk waɗannan ba a magana ciyarwa a kansu. Kama idan ka koma ɓangaren mai yin wadda ya tsufa ko mai ciwo wanda ba zai warke ba, to ba maganar ya rama azumi, sai dai ya ciyar. To ciyarwar da ake magana shine mudu aka ce ka bayar.
Na'am.
Mudu.
Irin kwanon awon nan dai ko?
A'a, kwanon fidda kai dai shine mudu.
Ok, na fidda kai, na'am, na'am, na'am.
Babban kenan. Shi ake cewa
Wanda mutum kwano ɗaya mutum ɗaya ɗin nan.
kwano guda yana ɗaukan ƴan ƙanana ko tafukan mutumin mutawassidi guda huɗu. Shine yake cikin wannan mudun nabi.
Na'am.
Shi ake ciyarwa.
Na'am.
To maganar dafawa ni wallahi ban san ta ba.
Wallahi ban san ce an ce sai ka dafa ba. Ni da duk inda na karanta kawai mudu aka ce in bayar. Kuma wallahi a kansa zan tsaya. Wanda ya ce a dafa yana buƙatar dalili in sai na dafa.
Bar magana.
Yawwa. Ni ban san a ce a dafa ba. Ba ban gani ba. Abin da dai na sani kawai annabi ya ce mudu. Mudun nabi. Za a auna ko masara ko shinkafa, duk abincin da ake ciki za a auna sai a bayar. Amma maganar dafawa gaskiya ni ba da nasi a kanta. Ban sani ba. Saboda haka sai dai ta yi gaba. Yawwa, don ta ce tana cikin confuse. Ni ba ni da confuse ɗin komai. Kawai annabi ya ce in ba da mudu, kuma wallahi mudun zan bayar in na tashi, in har matsalar ta same ni kenan.
Maganan confuse ya ƙare tun daga
Balle ba ta a'a. Ni dai ni na ce maka ai. Ai abin da sai yasa suke shan wahala.
Na'am.
Ba sa tsayawa akan fatawar da aka ba su.
Na'am.
Wato sai su je su tambayi wancan, sai su je su sake tambayan wancan. Shi kuma addini yana da wani abu. Duk lokacin da ka yarda da malami ka tambaye shi, in ka ki tsayawa akan wannan, to in Allah da rikici zaka jefa kanka. Annabi Musa ba Allah ce masa yayi mutanensa da suka zo suka tambaye shi ba, suka ce masa an kashe rai amma ba a san waye ba. Sai Allah ya ce wa Musa, Allah ya ce in gaya muku ku yanka saniya. Ku yanka saniya kawai. Shi in kun yanka sai ku jira Allah.
Na'am.
Sai suka ki. Sai suka dawo suka ce wace irin saniya, fara ce ko ja ko baka? Wahala ce. Sai Allah ya sake dulmiya su suka shiga.
La hawla wala quwwata.
Bayan sun tambayi wannan sai aka ce musu a'a, ai saniyar tana nan dai, ita ba tsohuwa ba ce ba yarinya ba ce. To kaga an sake dulmiya su tambayar su ta uku. Tambayar su ta huɗu Allah ya sake dingida su, ya ce wannan saniyar fa ba ta shayar da ruwa. Kaga an sake dulmiya su, ina za su samu wannan saniyar? To duk kullum waɗanda suke da tambayoyi su suke jawo ma kansu matsaloli. Su tambayi wancan malamin, su tambayi wancan, su tambayi wancan. To shikenan sai ka haɗa fatawa uku ko huɗu a guri ɗaya.
Dole ka shiga.
Lokacin da ka tambayi malamin kuma ka yarda da shi, inda ka yarda da shi ya gaya maka, sai ka je kai aiki gwargwadon ilimin da ka samu.
Shikenan.
To amma baka yarda da shi ba. Wancan ma da ka tambaye shi na biyun shi ma baka yarda da shi ba. Wancan ma da ka tambaya na uku baka yarda da shi ba. Sai Allah ya rikirkita ka. Sai ka rasa makama. Wannan shine abin da yake samun mutane. Yanzu ga tambaya ɗaya sai a yawo da ita wajen malamai huɗu, a kai ta wajen tafsirin wancan aji, a kai ta wajen wancan aji, a kai ta wajen wancan aji. Sai an zagaye malamai shida ko bakwai, kowace kuma fatawar da yake daban. Domin fiskar da aka karanta masa tambayar daban, yadda kuma zai yi bayani daban. Waccan fiskar ma da aka kai mata daban, haka zai yi bayani daban. Da haka su suka rikita kansu. Amma annabi ya ce min kawai in fitar da mudu, bai face mun in dafa ba. Wallahi ba inda ya gaya mu.
Mudu.
Kawai cewa kawai mudu. To in na fitar da mudu na baka ba shikenan ba. Yanzu zakatul fitri ba mudun nabi aka ce ka fitar ba. Sai ka dafa.
Ƙwarai da gaske. Babu.
Ah, to wai saka ka zaka zo ka tambaye ni akan cewa zan dafa? Ba wanda ya faɗi wannan. So kawai ai ta maganganun da babu su, ai ta ɗebowa wani abu. Wani daga lafazin, tunda an ce a ciyar.
A ciyar, eh.
To kaga ai wani gurin fa fidiyatun ne aka ce.
Na'am.
Fansar kanka za ka yi. Ba magana ce ta maganar abin nan ba. Ko ta cewa a dafa abinci a zo a saka a gaba a ci. Yanzu idan ka ɗauka, idan wannan mudun nabi ɗin ka cika shi, in shinkafa ce misali ka bayar, idan ka dafa ta, akwai wani mutum da zai iya cinye ta a lokacin cinyewa guda ɗaya?
Mutum ɗaya.
Zai wahala ai.
Zai wahala gaskiya.
To idan kuma ciyarwan kai ka bashi dafaffiya, to baka ciyar da mudun ba. Ko ka ciyar da mudun?
Ba gaskiya bai yi ba.
To wani irin abu ne mutane suke yin wannan abu?
Wannan lissafin, na'am.
Idan ka ɗauki mudun ka dafa shi a kwanon, to ya fi ƙarfin abincin mutum ɗaya.
Ya fi ƙarfin mutum ƙwarai da gaske.
Ko?
Ka ɗau filet ɗaya.
In ka ɗau filet ɗaya kuma ka bashi, to baka ciyar da mudun ba.
Ka ba mutum adadai.
To sai ai yaya?
An shiga shubuha.
Kawai to ga nassi ya gaya maka sarahan ɗabi mudun ka bayar, amma ka tsaya kana ta zagaye-zagaye.
Ka shigar da kanka wannan duk wannan shubuhar da ka sani mutane suka saka ma kansu. Allah a hukuncinsa babu ruɗarwa, sai dai in ka ruɗa kanka.
Na'am.
Yawwa. So saboda haka ni ban san wancan ba, ni abin da na sani kawai mudu, kuma iya ilimi na kenan. Amma in ta ce akwai maganan an ce a dafa ne, to a tambayi waɗanda suka ce a dafa, kowane nassi ne ya ce haka, amma dai ni ban da shi.
Me kai su?
A ni dai ban da shi. Wannan shine maganar gaskiya. Ni iya abin da na sani shine kawai a ba da mudu.
Iya abin da ka sani mu ya ishe mu.
Yawa.
Mu ya ishe.
Ya in ka zo magana a yanzu ko tsohuwa ko tsoho da ya tsufa ƴaƴansa suna son su ciyar masa da azumi. Ba duk ranar da aka kai azumin ba ne ake yi a cire mudu?
Ake auna. Eh, ƙwarai.
To, in kuma ba a yi wannan ba, an yi azumi 29 misali, za su kunce buhu ne su auna wannan kwanuka 29 sai su bayar yadda suke fitar da fidda kai. To, yanzu shikenan sai wani ya ɗauko tukunya ya girka a gida ya ce tun da shi wannan ga shi abin nan ne, bari wannan kwano 29 sai mun dafa. Haka aka ce a yi. Wannan mai mutane suke ruɗa kansu. Ba su fili malam wani ya shigo.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ake magana daga ina?
Malam Adamu ya kai da Malam fata alheri a gare ku.
Sunana Abubakar Yahaya.
To, da kai tsaye dai suna magana da Taylor Muhammad Tukur.
Na'am.
Alhamdulillah, Malam Allah ya saka da alheri.
Muna godiya.
Amin.
To tambaya na Malam, misali nake yanzu kamar misali wanda ya diya ta wajaba a kan wanda zai biya misali daga shekara nawa ne wanda biya
Mene?
Me ya wajaba a kansa?
ta
Ba mu ji ba fa.
Eh, diya, biyan diya kenan.
Diya.
Eh,
To.
kuma a yanayin mu na yanzu nan kamar misalin diya kuma yakan kai kamar kimanin shi kamar nawa ne da yake kamawa?
Ka sake maganar nan taka, mu ba mu gane abin da kake nufi ba.
Na'am.
Ka sake maganar, ba mu gane me kake nufi ba tukunna.
Kana yi.
Ba za mu ba da amsa ba sai mun san me ka tambaye mu.
Eh, maganar da yadda yake nufi nake wanda kamar a ce wanda ya kisa a ce diya zai biya diya. Kamar misalin mutum shekara nawa ne wanda ya kamata ya biya wannan diya wanda diya ta wajaba a kan shi kenan wanda in ya yi kisa zai biya diya daga shekara nawa ne?
In yayi kisan.
Ok, tsawon shekarun da ya kamata a ce zai ɗauka yana biya?
Yawwa, sannan kuma
Allah bai faɗi wasu shekaru ba.
Shekarunsa ko yaro ne ko babba shi yayi kisa.
diya yakan kama kamar nawa ne a yanayin mu na yanzu kenan yakan kuɗi ba su da daraja ta tambaya.
Sannan da diyan nawa ne diyan?
Fatan za a tashi lafiya.
Balagagge mana.
Mu ba mu gane wannan ba. Tambayar gaba ɗaya ban gane ta ba ne. Bai iya fitowa da maganar da yake son ya fito da ita ba.
Ya hau suna tambayan ne, amma ni na fahimci abin da yake nufi.
Me yake nufi to?
Yana nufin wanda ya yi laifin kisa, kamar yaro ya yi kisa ko babba, shekara nawa ne mutum yana da shi a duniya in ya yi laifin diya, biyan diya ta hau kansa?
Hukuncin kisa, idan mutum ya yi kisa, akwai mutanen da Allah ya ware ya ce ba za a musu hukunci ba.
Na'am.
Akwai yaro kankani,
Na'am.
wato wani tsautsayi ya sa ya kashe wani, ba za a masa abin nan. An gane? Amma duk da haka wasu malaman suna cewa za a tsare shi sai ya balaga a masa hukunci. Mahaukaci baya daga cikin waɗanda za a musu misali haddi, saboda an ce an ɗauke alƙalami a kan wannan karatun satin da ya wuce ma mun yi shi, amma ba a nan ba.
A kansa.
So hukunci na musulunci yana hawa kan mutum ne bayan ya balaga. Shekarun balaga kuma suna sabawa daga mutum zuwa mutum. Amma dai sai dai alamomin balaga shine a ce kamar namiji ya yi gashin mara ko ya yi gashin hammata ko ya yi mafarki, shine babban yana saduwa da mace maniyyi ya fito masa. Daga nan hukuncin Allah ya hau kansa.
Na'am.
Mace kuma babban alamominta shine ta yi haila. Daga wannan wanda ya aikata waɗannan hukunce-hukunce za su hau kansa.
Na'am.
Yawa, amma malamai wasu suna da ra'ayi wanda ya wannan ba za a masa hukunci ba, amma za a tsare shi har sai ya balaga. Ba suna ganin cewa ba za a yi masa hukunci ba saboda da majanun da yaro duka alƙalami an ɗauke a kansu.
Ya zartar da.
To diya kuma nawa ake biyan ta yanzu? Wasu na cewa ta kai miliyan 500 da wani abu. Kuɗin diyar. Kuma ba a ƙayyade shekarun da za a ce ka biya ba, kawai ka biya diya Allah ya ce.
Cash and carry.
A wadiyatul musallama diya ce ya ce a bar miƙawa, bai ce ga adadin shekaru da za ka ɗauka ba.
Ba wani part payment kawai.
Ba a part payment, amma sai dai kawai ya danganta, amma part payment bai zo ba a ciki. Abinda kawai ake cewa a wajen kasama ne aka ce ga adadin, ana son shi kuma babin ba shi ya tambaya ba a kansa. Kaga kasama wato rantsuwa ce ta in an kashe wani, mutane suka yi da'awar wani shi ya kashe. To shi kuma za a zo ne idan sun zo da shaidu na ya kashe din, to in sun kasa zuwa sai a ba su rantsuwa. Rantsuwar kuma da ake rantsuwa har 50 ake, ba ɗaya ba. To wannan rantsuwar za a raba ta a tsakanin magadan wannan mutumin, za a raba ta. To kaga wannan rabiya ce ake, kuma ba ita ne ya tambaya ba, ba babu mu yake magana ba akai. Yana magana ne akan yawan diyar, amma dai na san an ce ta kai miliyan 500 da wani abu,
Shi kan
wanda ba zan iya cewa ga abin nan ba, wanda kuma shi ne ake kiyasta kuɗin raƙumi 100. Raƙuma 100 ne diyar. Wannan shi ne abin da ake. Amma cewa yaro ƙanƙani ya aikata, to babu alƙalami a kansa. Ka san tambayar wato ba za su iya fitowa da abin da suke son su tambaya ba, saboda kowa haka yake. Wani magana tana masa wahala ya fito da abin da yake cikin zuciyarsa hakikatan. Shi kuma malami da zai ba da amsa ya fi son komai ya fahimce shi dalla-dalla, saboda wanda ya tambayar jira yake idan ka faɗi abu zai je aikata watakila. To kuma watakila ya kasa fito da abin a hakikaninsa. To amsar da zaka bayar watakila sai ya ɗauka ita ce, kuma kun saba wajen abin da yake nufi da kai kuma abin da ka fahimta.
Wasu kuma
So shi yasa lokacin bana son amsa tambayar da ban fahimce ta hakika ba. Kaga mun bashi dama ya ci lokaci amma ya kasa fitowa da maganarsa yadda ya kamata. To da maganar ta kasa fitowa akan yadda ake da, kuma ba laifi ba ne yayi haka lahajar wasu mutane suke ba sa iya fitowa. Innamal kalamu ne la fil fuad ju'ila lisanu dalila.
No.
Wato magana gaba ɗayanta a ƙirji take, tana cikin zuciya ne, amma an saka harshe ya zama dalilin fito da abin da ke cikin zuciya.
No.
To amma a mafi lokaci sai ga harshen kuma ya kasa fito da hakikanin abin da ke cikin zuciya. Ya kasa. To kamar wannan ne yanzu yadda yi, bai iya fitowa da abubuwan ba yadda za mu iya fahimta.
Fahimta.
So amma dai kwatance muka yi, in Allah ya sa mun dace da abin da ya faɗa shikenan, in ba mu dace ba to gaskiya ya sake magana. Saboda ba ma son mu yi fatawa akan abin da ba mu iya fahimtar sa ba hakika, shi kuma wani abu daban yake nufi.
Gaskiya ne.
Sannan ya je ya ɗora amsar da muka bayar akan abin da yake nufi, mu kuma amsar da muka bayar abin da muke nufi da ita daban. Kaga an samu saɓani.
Gaskiya.
Wannan shine.
No.
Ya kamata masu tambaya din mutum ya tsaya ya fito.
Ya tantance abun.
Sai ga mutum yana tambaya kamar tsoro yake yi ne ko ya ne ne oho, ba zai iya fitowa da kansa ba.
No.
Na'am.
To bari mu ɗauki kira na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Amin alaikum, malaman zare, barka da haka.
Barka dai, wa ke magana a gurguje, kai ne mai kira na ƙarshe.
Kana magana da Hausa daga Abuja garin Jihar Jibe.
Na'am.
Ka tambaya ta kamar haka. Ina tare da mahaifina. Sai na ta kiwo na mace, ai da tare da yar da kiwo na tana ban gaishe ta ba.
To.
To wannan ka shine tambaya ta.
To wannan ka ba tambaya ba ne.
Sai ka nemi yafiyar ta kawai, ka ce ka manta ne, shine kawai, mu je gaba.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Abubakar ya kai da ma muku fatan alkhairi.
Kamar abin da na gaya maka ne yanzu.
Muna godiya, a gurguje ba mu da lokaci.
Yawa, to kana magana da Muhammad daga nan babbar kasuwar Gombe.
To me tambayar?
Tambaya ta hannun shi ne, kamar mutum idan yana son ya yi abu sai Allah ya dakatar da abun. Shin wannan abun kamar soyayya ce Allah yake nuna mar? A misali kamar an mutum zai ajiye kamar amfanin gona, sai Allah ba zai ba shi sa'ar ajiyewa ba. To wannan soyayya ce da Allah yake nuna masa ko kuma yaya abin yake? Shi ne tambaya ta, ku tashi lafiya.
Ka dai gane maganar ko?
Na gane magana.
Wato kamar ya yi nufin sabo ne.
Sabo madalla, tun da na fahimta kenan ni ma.
Ya ƙi fito ya gaya mana. Sai yasa na gaya maka innamal kalamu la fil fu'ad ju'ila lisani lahu dalila.
Duk magana a zuciya take, harshe ana sa shi ne ya zama dalili ya fito da abin da ke cikin zuciya, amma wani lokacin yadda harshen zai fito da abin da ke cikin zuciyar sai ya zamanto ya saba. Wato mutum ne yake nufin ya yi sabo, sai kuma Allah ya ƙi ya haɗa masa sabon. To zai iya yiwuwa ba za mu iya cewa a'a soyayya ce ko menene ba, amma abin da ya kamata ya gane cewa ya yi niyyar ko bai yi ba, kasawa ya yi, shi ne abin tambaya tukunna. Yanzu ka yi niyyar za ka aikata aikin sai ka kasa, to duk da haka kana da zunubi tun da ka yi niyya, akwai wannan zunubin. Akwai wasu gurare da suka bambanta. Yanzu idan mutum ya yi niyyar yin mummunan aiki a gindin haramin Makka, ko bai aikata ba sai Allah ya masa azaba.
Na'am.
Amma a wasu gurare idan ya nufin ya aikata mummunan aiki sai ya ji tsoron Allah ya fasa, to za a ba shi lada. Amma idan kai niyyar munana aiki sai kuma dama ce ta hana ka ka aikata, to kana da zunubi. Ba dan Allah ka bari ba, ka kasa ne, har yanzu kana da zunubi.
Don abun ka kasa ne.
Amma soyayyar Allah shine kawai ka tuba ma Allah ka daina. Tun daga farko ma baka saka kanka cikin aikin ba, baka yi niyyar yi ba, to wannan shine Allah yake son ka. Amma idan ka yi niyya baka aikata ba, kasawa kai, kana son ka yi,
Sai abun ya kasa.
to wannan ba tuba ba ne, ba kuma abin nan ba, har yanzu zunubin ka yana nan. Saboda Allah yana kallon niyyar ka ne. Wato yanzu da ka samu daman sayan amfanin gonan zaka saya ka ajiye, to amma da ka fita neman amfanin gonan ka saya sai ka rasa, to kar ka ɗauka har yanzu ka tsira a wajen Allah, don niyyar ka tana nan mummuna.
Wannan shine Hausawa suke cewa kowa ya tuba don wuya ba lada.
Ka gane? Ka gane maganar? Ba wai ya bari dan Allah ba ne, ya rasa ne.
Ya bari ne don ya kasa, na'am.
Amma inda ya bari dan tsoron Allah, to a nan zai samu lada, shine Allah yana son sa. Saboda haka ina ganin shi ma bai fito da abin sa yadda ya kamata ba, amma dai a cikin amsoshin ina ganin da muka bayar
Na fahimci inda matsaya take.
yawwa mu gane. Na farko, kai niyyar saba ma Allah a gindin haramin Makka, ko baka aikata zunubin ba sai Allah ya maka azaba.
No.
Wa man yuridu fihi bi ilhadin ne bi zulmin nuziquhu. Shi yasa daga cikin ma malaman tafsiri har abin da ya kawo sai da suka kawo, suka ce duk wanda ya yi ilhadi, suka ce ihtikar ne shine ajiye amfanin gona. Ibnu Kasir ya kawo wannan a ƙarƙashin fassara wannan ayar, ya kawo shi ma yana da zunubi. Sannan wanda kuma yayi mummuna, yayi nufin ya aikata mummuna, sai ya ji tsoron Allah ya daina, bai yi ba, to yana da lada. Ka fahimta? Na uku, yana son yayi mummunan aikin, amma damar ya isar da wannan mummunan aikin ne bai samu damar ba. Saboda rashin samun damar sai ya haƙura, yana da zunubin niyya. Ka fahimci maganar?
Na fahimta.
Saboda nan ba dan Allah ya bari ba, ya rasa yadda zai ne. To wannan ba abin nan ba ne. Shi yasa aka ce in zaka yi haƙuri kai dan Allah. Amma in dan an fi ƙarfin ka ne ka haƙura, to kawai ba haƙuri kai ba. Saboda haka ba za a bashi fassarar cewa amsa kai tsaye soyayyar Allah ba ne. Soyayyar Allah kai tsaye shine kwata-kwata kar kai niyyar mummunan aikin, to Allah yana son ka. Amma bayan ka kulle niyya kuma ka fito za ka yi, amma ka kasa yi ne, to wannan ba wannan kana da mummunan zunubi na niyya. Saboda har yanzu kasawa kai, ba dan Allah ka bari ba. Ina ganin a cikin hudun nan zai fito akan abu ɗaya. Yawwa, amma inda soyayyar Allah take shine cewa misali wani abu kake abin nan da shi, sai Allah ya jarabce ka ko na rashin lafiya ko na wani abu, to wannan ana kiransa idza ahabba Allahu qauman ibtalahu. Idan Allah yana son mutane sai ya jarabce su. Babin jarrabawa kuma daban. Wannan ba sai ka fito za ka yi shi ba ne, haka kawai Allah yake kawo shi. Amma wannan da niyyar ka fito ne za ka yi. To in tsoron Allah ya sa akan hanyar ka sai ka tuna ba a Makka kake ba, sai ka fasa yin wannan aikin, to za a baka ladan fasawa don jin tsoron Allah da kai. Amma sai da ka je gurin da za a yi aikin sai ka rasa abun da za a yi, Misali, zina kake son ka je ka yi, ka gane, ka tafi sai ka rasa matar da za ka yi zina. Dan ka rasa ne ka haƙura, to kana da mummunan niyya, don haka kana da zunubi. Tunda ba dan Allah ka bari ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Masha Allah, Allah saka da alkhairi a karmakallahu da wannan bayani, kuma za mu da sa'aya cikin shirin saboda lokacin ya riga ya sukwane. Muna muku godiya ƙwarai da gaske da kuke kasancewa da mu a cikin wannan fili mai albarka da muke ɗiban ilimi daga bakin malam. Akarmakallahu, muna godiya ƙwarai da gaske.
To ni ma na gode.
A madadin kowa da kowa, musamman Maryam Atiku ta sadan da ku, sunana Abubakar Yahya nake fatan za mu da ku a sabon shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullah.
جهاد الهوى وما كرم المرء إلا التقى وأخلاق.